Domin dama sallan idi tana farawa da mutane uku zuwa sama, ga idi ga kuma ranar Juma'a. To don haka duk wanda ya yi ɗaya ba sai ya yi ɗaya ba. To in dai kamar yadda ka faɗa ne cewa babu tsaro a inda suke, to za su iya ba sai sun bar garinsu ba sun je sun yi sallan idin ba. Za su iya su zauna. Domin dama ita sallan idi malamai sun yi saɓani a kai. Malam Abu Hanifa shi a ra'ayin shi sallan idi fardu aini ne, inda sallar Juma'a take. Amma a gun Imam Malik da Imam Shafi'i suna ganin cewa idi sunnatun mu'akkada ce. Manzon Allah ya kwaɗaitar a kanta. Shi kuma a gun Malam Ahmad bin Hanbal yana ganin cewa fardu kifaya ne. To saboda haka duk ra'ayin da suka bi yayi. Amma ina ganin cewa abin da ya fi dacewa shine ba sai sun je ba, su tsaya a nan garin nasu su yi sallan idinsu. Domin dama sallan idi tana farawa da mutane uku zuwa sama. Su samu liman da zai ja su, ya zama cewa ya fi su sanin Ƙur'ani, ya fi su tsoron Allah, ya zama adali, kuma ya zama cewa ya iya sallan idin, sai ya limance su, kuma sallan idin su ta yi. Kuma dama gashi wannan karan Allah Subhanahu wataala ya haɗa mana falala biyu, ga idi ga kuma ranar Juma'a. To don haka duk wanda ya yi ɗaya ba sai ya yi ɗaya ba. Idan ka idi za ka iya, in ba ka da dama ba sai ka yi Juma'a ba, kawai ka yi azahar ɗinka a gida. Amma in ka ga dama sai ka yi duka biyu.